الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله إلى يوم الدين. Amma ba'adu, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, maɗaukakin sarki da yake aje mu komai lokacin shi. Allah tabaraka wa ta'ala muna ƙara gode masa akan ni'imomin da ya mana wa'inda ba za su irgu a gurinmu ba. Allah tabaraka wa ta'ala muna ƙara neman agajinsa kan sharurrukan da suke tunkara mu. Allah ya tsare mu da su, Allah ya haɗa mu da alkhairai a rayuwarmu. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba yi wa kanmu a wannan makaranta tamu mai tarin albarka. A yau da muka samu dama na kwanakin da muka tsallake ba mu samu dama ba, za mu ɗora daga yau. A karatun da muka yi, mun yi karatu a cikin Suratu Safi, wanda Suratu Safi ita ce sura ta 61, wanda bi izinin lahi a yanzu za mu tashi a cikinta a kan aya ta 12. Allah tabaraka wa ta'ala ya dakar da mu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya da mu. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, bayan ya ba mu bayani akan Allah yana son masu tsayawa wajen dagewa kan addininsa, matuƙar tsayawa, tsayawa 100%, tsayawa da ƙwarin gwiwa ba da ja da baya ba, tsayawa wajen su fahimci addini kuma su tabbatar sun aiwatar da addinin nan, mutanen nan Allah yana son su. Ya faro ma daga kan maganar yaƙi, waɗanda suke yaƙi fi sabilillahi akan kare kansu akan mazalunta azzalumai da za su ce za su hana su yin addini. Sannan kuma Allah ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da abin da ke faruwa da shi wajen masu son su cutar da shi, su hana shi bautar Allah. Har yake tambayar su, me yasa za ku cutar da ni, ku kuma kuna sanar da cewa ni dan saƙon Allah ne a gare ku, sako ne kawai, aiki nawa isarwa ne. Annabi Isa shi ma Allah ya gaya mana lokacin da hawariyawa, lokacin da kai yake gaya ma jama'arsa, ku ni dan saƙon Allah ne a gare ku. Wato annabawan nan suna ta nuna wa al'umma cewa jama'a su riƙe Allah, su koma ga Allah, su kama Allah, shi kaɗai ne mafita kuma shi ne matsaya gare su. Har Annabi Isa ya yi bushara da zuwan Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Duka wa'annan darussa mun ji su a cikin wannan sura. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su zame mana darasi. Allah yake gaya mana, ya jama'an koya muku wani kasuwanci wanda zai tsiratar da ku daga azaba mai tsanani. Idan muna son mu ji, sai ya ce to shine ku yi imani da Allah da annabinsa, kuma ku yi ƙoƙarin taimakawa addinin Allah da dukiyarku da kuɗinku. Wannan shine abin da Allah yake kira mu akan mu yi. Ya ce mana wannan shine mafi alheri inda mu masu imani ne. Ya ce zai gafarta mana zunubin mu sakamakon taimakawa addini 100%. Ka dage wajen yin abubuwa na addini yana sa Allah ya yafe maka zunubanka. To a nan shine sai Allah yake gaya mana wa ukura tuhibbunaha, da kuma wani abu wanda shi ma kuna son shi. Menene abin da kuke so? Me ya kawo wannan bayani? Bayani shine an ce in kuka ƙoƙarin taimakawa addinin Allah 100% za ku samu gafarar zunubai. Bayan kun samu gafarar zunubai, Ga aljanna wadda kuna sha'awarta, Allah zai ba ku ita. Shine sai Allah yake gaya mana bayan waɗannan abu biyu da aka faɗa ma fa, akwai wasu wanda akwai abin da shi ma muna son shi a nan duniya. Menene? Nasrun minallahi wa fatahun qaribun, taimako daga Allah da buɗi a kusa. Kowa a duniya yana son Allah ya taimake shi, kuma kowa a duniya yana son ya ga buɗi yanzu yanzu, kuma ba wai sai nan da shekara 100 ba. To tunda muna son wannan, me zai hana mu agazawa addini iya bakin gwargwadon mu? Ba abun mamaki ba ne ka fahimci wani abu, in fahimci wani abu, wannan ya ce abu kaza ne daidai, wannan ya ce abu kaza ne daidai. Me Allah yake dubawa? Me manufarka? Me dalilinka? Da wani dalili ya sa ka faɗa haka? Ko kuma abin da kake yi tsakaninka da Allah kake yi ko don riya? Don a ce ka iya ne ko don Allah ya baka lada? Don jama'a su amfana ne ko don ka kunta kama wani haushi ne? Sakamakon abin da ka aje a ranka shine Allah zai baka lada da shi. Duk abin da ka yi don ka ba wani haushi, to ka yi wahalan banza. Duk abin da ka yi don ka burge wani, ka yi wahalan banza. Duk abin da za ka yi ya zamo na addini, kar ka duba mai kallon ka, duba wanda za ka yi wa Allah mahalicci. Wannan shine abin da Allah yake son mu gane. Sai Allah yake ce mana to saboda haka akwai wani abin da ba ku san shi ba, taimako daga Allah da buɗe a kusa. Allah, muna buƙatan wannan taimako daga gare ka, kuma Allah muna buƙatan wannan buɗin a kusa kusa kusa. To saboda haka mu yi ƙoƙarin taimakawa addini da abubuwa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kunu ansaru lillahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina. Ya ku masu imani, mu'mine musulmai, ku zamo masu agazawa Allah, ku zamo masu taimakon Allah. Ku duba wani abu a nan, abun burgewa, abun nishaɗi, abun kuma ban mamaki. Allah ya ce ka zamo mai taimaka mishi. In ka duba a rayuwarka, ba abin da za ka taimaki Allah da shi, ba abin da za ka yi wa Allah ya zamo abin ya amfani Allah. Komai ka yi amfanin ka ne. Ko masallaci ka gina, kai za ka samu sukuni inda za ka je ka bautan Allah, wuri mai tsafta. To a sakamakon hakan, hakan shi zai baka daman cewa idan za ka taimaki addini, ka taimaki addini, abin kai zai amfana. Shi yasa Allah yake cewa, ya ku masu imani, ku zamo masu taimakon Allah. Ma'anar taimakon Allah nan, masu taimakon addinin Allah. Kunu ansarul liddinin lahi, ku zamo masu taimako ga addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam, kama yadda Isa, annabi Isa dan Maryama ya faɗa lil hawariyina, ya faɗa wa hawariyawa, sunan ƙabila ne, ya ce musu man ansariya ilallah, wane ne zai agaza mini a bisa mahaɗin mu taimaka wa addinin Allah? Wa zai bi ni? Wa zai zo mu tafi tare mu je mu bautan Allah? Wa zai zo mu yi ƙoƙari tare mu agaza wa addinin Allah? Abinda annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam, ko kuma in ce sallallahu alaihi wasallam, annabi Isa haka ya faɗa. Shi yasa duk sanda kaga ana haɗa kai ana ƙoƙarin agaza mu addini, za ka ga addinin yana tafiya 100%. Allah ya ce haka annabi Isa ya faɗa wa hawariyawa, ya ce man ansariya ila Allah, wa zai taimake ni zuwa ga Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullahi. Hawariya wannan suka ce mu ɗin masu taimakawa kan addinin Allah ne, mu ɗin za mu agaza maka kan addini. Sai ya zamo fa'amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa. Sai ya zamo wasu jama'a daga cikin bani Isra'ila sun yi imani, wa kafara ta'ifa, wasu kuma jama'ar suka kafirta. Ƙirƙiri wasu a cikin jama'ar bani Isra'ila suka yi imani, haka kuma zahiri ya bayyana kuma wasu jama'a suka kafirta. Da wannan zaka gane duk sanda aka zo aka ce jama'a mu bi Allah, jama'a mu kyautata wa Allah addini, jama'a mu ɗauki littafin Allah, hakan zai sa mutum mumini ya ji sha'awar littafin Allah, ya ji sha'awar agaza mu addini, ya taimaka wa addinin. Hakan kuma zai sa wani kuma ya ƙara ƙyaman addinin. Kai, wannan addini kullum a ce sai an zo an yi, kullum ana magana a yi. To haka ne da furucin wa'azi yake janyowa wasu su shiga, wasu su ɓalle. Sai Allah ya ce mana fa'amana ta'ifatun min bani Isra'il, wasu jama'a daga cikin bani Isra'ila suka yi imani, wa kafara ta'ifa, wasu ko suka kafirce. Ni ko Allah Fa'ayyadna alladhina amanu, sai ni Allah na ƙarfafi waɗanda suke masu imani, na taimake su, ala aduwwihim, akan maƙiyansu. Duk sanda aka yi wa'azi kan maganar addini, jama'a za su rabu biyu, wasu su yadda, wasu su ƙi yadda. To amma shi ko Allah a wurin yana agaza ma waɗanda suka yadda ne, ya taɓar da waɗanda ba su yadda ba. Shi yasa Allah ya ce fa ayyadna allazina amanu, sai na ƙarfafi waɗanda suka yi imani, ala aduwwihim, akan maƙiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka zamo masu cin nasara, masu imanin su suka yi nasara ga maƙiyansu. Mu lura da wannan abun a nan gurin. Allah ya nuna mana cewa sakamakon masu imani sun yi imani, sai suka samu maƙiya. Wannan abun zai ƙara gane da kai cewa idan yanzu ka riƙe addinin Allah kam kam, kana bautawa Allah 100%, kai ba za ka ji haushin wanda bai yi ba, shi kuma wanda bai yi yana jin haushinka. Idan Allah ya faɗi magana ka yadda, wanda bai yadda ba ba za ka ji haushin shi ba, shi kuma da bai yadda ba zai ji haushinka, sai kuma Allah ya taimake ka akan su. Allah bai taimakon mumini sakamakon kyamashi da kafirai, ko sakamakon kyamashi da masu zunubai, ko sakamakon kyamashi da wasu al'umma. In ka kyamaci wani mutum, ko ka tsane shi, ko kai mishi kyara, ko kai duk abin da za ka yi, Allah bai taimakon ka. Amma kai kuma saboda ka riƙe addinin Allah, shi daman kai baka riƙe shi a zuci, shi zai riƙe ka a zuci. To sakamakon shi da ya riƙe ka a zuci kuma yake son ya cutar da kai, to sai Allah ya agaza maka. Wannan fa'idan mu fa'idantu da ita. Shi yasa Allah ya ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, sai na ƙarfafi, sai na agaza wa masu imani bisa maƙiyansu, fa asbahu zahirin, sai suka zamo su ne, sai suka waye gari a matsayin masu cin nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala mu ma ya sa mu ci nasara a duk inda muke a rayuwarmu, kuma Allah ya agaza mana, kuma Allah ya tsare mu daga dukkanin sharrin masharranci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Saboda haka sai wannan shine ƙarshen surar da muka karanta, suratul Safi, wanda ita ce sura ta 61, wanda a yanzu za mu shiga suratul Juma'ati, sura ta 62 bi iznillahi. Wanda sura ta 62 na suratul Juma'a ta ƙunshi ayoyi guda 11, wanda ga su a yanzu za mu karanta bi iznillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu abin da ba mu gane ba, abin da kuma muka gane Allah ya ba mu ikon aikata shi. Allah ya ce
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. A tsarin yusabbihu yusabbihu, wannan ita ce ta farko, dama yusabbihu guda biyu ne. Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, yana tasbihu ga Allah duk abin da ke cikin samai da ƙasai suna tasbihu ga Allah. Komai a cikin halittu da kake gani yana bautan Allah. Komai a cikin halittu yana yi wa Allah yanda Allah yake so a ɓangaren bauta. Ɗan adam da aljani su kaɗai ne ba sa yi. Duk abin da suke cikin halittu, duk abin da suke duniya ma suna bautan Allah. Allah ma da ya zo misalta cewa abubuwa waɗanda suke abubuwa da suke a duniya suna bautan shi, ya ce inda za ka gane inuwoyinsu da yake faɗuwa daga yamma zuwa gabas. Wato a rana da safe kaga inuwa tana yamma, da yamma inuwa ta dawo gabas. A wurin Allah wannan bauta ne. A wurin Allah bautan abubuwa yana daga cikin faɗuwan inuwa ta faɗi yamma da safe, ta faɗi yamma da safe da yamma. A aje dutse, kaga dutse da safe inuwa shi ta faɗi gabas, da safe ta faɗi yamma kai.
Da yamma ka zo ka ga inuwar shi ta faɗi gabas. A wurin Allah wannan bauta ne. Haka ya faɗa. To kaga abin da zai ganar da mu, abin da za mu fahimta a nan shine Allah ya tsara cewa da safe inuwa ta tsaya a yamma, in rana ta fito a gabas inuwa za ta tsaya a yamma, da yamma kuma inuwa za ta koma gabas saboda rana ta koma yamma. Allah ne ya tsara haka, sai kuma inuwan da sauran abubuwan suka yadda inuwar tana yin haka. Ashe abin da Allah yake nuna mana, ya ce a yi abu a yi, ya ce a bari a bari, bauta ne. To kuma babu wasu abu a duniya, babu wata halitta a duniya da Allah zai sa ta ta ringa yin wani abu ya zamo ta ƙi, sai dai ɗan adam kawai da aljani. Allah ya gane da mu. Saboda haka Allah ya ce wa'yan duk abin da ke cikin samai da ƙasai suna tasbihu ga Allah, abin da ke cikin samai da ƙasai, domin shine almaliku, shine mai mulki, alƙuddus kuma shine tsarkakakken sarki, al'azizu kuma shi Allah shine buwayayye, alhakimu sannan kuma shine mai hikima.